Wallahi mu ji tsoron Allah. Wallahi da almajiri zai zo ya ta yawo yana cewa a bamu dan Allah, a bamu dan Allah, wallahi in ba sa ba sai wani ba a bashi ba. Da Allah haka ne ko ba haka ba? Amma in yazo cikin mutane ce, jama'a ku bamu dan girman annabi, ku bamu dan girman annabi, annabi ya ce mu ranar gobe kiyama, sai ga ana ta haka. Wallahi ba ku kyauta ba. An gane ko? Wani zai ji maganar kamar ta yi nauyi, amma haka take. Eh, haka take, amma in mutum da kyakkyawan zuciya yake fahimtar abin da ake faɗa. An gane? Eh, in ka so Allah dan Allah, to kamar ka so annabi ne. Amma ka ƙi yin abu dan Allah kuma ka yi dan annabi, to annabi ma ba ruwansa da kai. Haka ne ka'ida. Annabi ya hana abu kuma kai ka zo ka yi, to kai me alaƙa ka da shi? Baka da alaƙa da shi. Annabi ya ce kar a rantse dan shi, ka rantse sabo, ka rantse kuma da shi. Ya ce kai kar a rantse da shi, ka rantse da shi, ba daidai bane. Wani ne fa a cikin sahabbai ya zo ya ce wa annabi, ya ce, ya Rasulullahi, in ka so Allah ya so. Sai annabi ya ce, daga yau sai yau kar ka ƙara cewa in na so Allah ya so, ka ce kurin in Allah ya so. An gane ko? Kaga annabi sallallahu alaihi wasallam duka ya koyar da mu wannan. Saboda me? Saboda mu mu haɗu da Allah lafiya, shi ma kar mu sa Allah ya tambaye shi. Allah ya sa mu dace. A ƙarshe ku yi haƙuri. Lallai arewa tana buƙatar addu'a. Haka ne? Saura 8, saura minti 5, ku ban minti 5 ɗin, ku yi haƙuri, na san na tare kurewa. Lallai arewa tana buƙatar addu'a. Bayan addu'a kuma tana buƙatar mai aiki. In an ce aiki, ba wai ina nufin rigima ba, a'a. Tana buƙatar duk wanda yake da dama, wanda zai yi rubutu a social media ko zai rubutu a jarida dangane da abubuwan da suke tunkaro arewa na tashin hankali da bala'i da abubuwan da ba za ma su faɗu a nan ba, to mutum ya rubutu iya abin da zai iya yi, wanda iya addu'a kuma zai iya yi. Wallahi ya zama maka dole ka yi addu'a din. Yanzu an zo gabar da ba wai sai ka ga dama za ka yi addu'a ba dangane da abin da ke faruwa a arewa, domin yanzu wai ba Najeriya ce take ke cikin bala'i ba, arewa ne ke cikin masifa. Domin kudancin Najeriya ba abin da ya dame su, ba su da matsalar rashin tsaro, ko suna da ita? Yarbawa ba su da wannan matsalar. Inyamurai da suke da matsalar rashin tsaro, yan Biyafara ne, yan uwansu ne, suna yi ne saboda a ba su ƙasarsu. Inda babu wannan maganar a ba su ƙasarsu, lafiya lau za su zauna. Wannan rigimar su suke haddasa kayansu da kansu. Shi yasa kake ganin ko an kama ɗan cikinsu an ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda, ba sa jin kunya, ba sa tsoron gwamnatin Najeriya, saboda dama sun san gwamnatin, majoratin waɗanda suke rike da harkar gwamnatin munafukai ne. Inyamurai ba sa jin kunya su fito su goyi bayan ɗan uwansu ko da an ayyana shi a matsayin ɗan ta'adda. Ko suna jin kunya? Za su fito su ce kudu suna bayansa. Amma idan ka duba tsab, wato shi ta'addancin Najeriya ma an tattale shi ne saboda a musguna wa ɗan arewa, saboda a ci mutuncin ɗan arewa. Kun fahimci abin da nake nufi? Musamman musulman 'yan arewa da kuma 'yan siyasar su masu gaskiya cikinsu. Yanzu in kana musulmi a arewa, kana son lalle sai an yi daidai, in kai wasa, in Allah ya yarda, in ma babban malami ne kai, in kai wasa za a ce maka ɗan ta'adda. Kun fahimci abin da nake nufi ai? Idan ɗan siyasa ne kai a arewa, aka gano cewa duk abin da ake shiryawa tura suke shiryawa Najeriya, kai a 'yan siyasar arewa ka kafe ka ce ba za ka bi wannan yuyu ɗin ba, kai ma za a ce maka kana tare da 'yan ta'adda. Allah, haka ake ko ba haka ake ba? Yanzu kwanan nan haka aka yi gwamnan Bauchi, haka aka yi gwamnan Bauchi, haka kuma aka ce yana tare da 'yan ta'adda. Kuma kowa ya san a arewa maso gabas Bauchi ba a ta'addanci, ko ana yi? Mutumin yana kokarinsa, iya bakin kokarinsa. Kamar yadda jiya ma na faɗa, na ce akwai laifuffukan da ya yi mana wanda suke daban ne, waɗannan wata harka ce daban. Amma kowa ya sani in za a yi gaskiya akan abin da ya shafi akan gwamnan Bauchi, dole ka ce yana ƙoƙari a wajen ɓangaren harkar tsaro, ya iya abin da zai iya. Amma yau an wayi gari, kamar yadda ake zargin da hannun ministan Abuja a ciki. Dama ministan Abuja ya taɓa cewa dama zai haɗa rikici a garin Bauchi. Ya faɗa a social media, ya faɗa a media, ya faɗa a gidajen jaridu, ana jin sa fa. Amma saboda shugaban ƙasa ya ɗaure masa gindi, ba abin da aka yi. Ba a tuhume shi ba, ba a sauke shi daga mukaminsa na ministan Abuja ba, saboda kurin ƙuri'ar da zai kawo shugaban ƙasa. Ya yi barazana ga jihohin, waɗansu jihohi, musamman irin jihohin irin su Bauchi ɗin. Ya faɗi wannan ƙarara, ba wai rubutu bane bare ka ce ba shi ya rubuta ba. Ya faɗa, ya ce zai sa wuta a wuraren. Yau gashi an wayi gari Bauchi tana nema ta zama ta rikice gaba ɗaya. Amma kuma shi wannan ministan ba wanda yake tunanin a mai wani abu. Shi yasa duk halin da Bauchi ta shiga, na rantse da Allah muna aika sako ga gwamnatin tarayya, wallahi da hannun Wike a ciki, domin dama ya ce zai sa rigima a wurin. Dole mu faɗa musu, saboda ba wanda a cikin su muke jin tsoro. Me zaka iya yi? Iyakaci mutum ya kashe ka, in ya kashe ka sai aka yaya? Ko ya kama kai ajiye gora ma da aka ɗaure shi an kwance shi. To saboda haka shi wannan shine abin da yake faruwa a arewa. Duk wanda ya dage ba zai bi su ba, Kana nan sai a zo a ce ɗanta yana ɗaukar nauyin ta'addanci, bayan fa ga waɗanda suke ɗaukar nauyin ta'addancin nan, waɗansu ma cikin gwamnatin an san su ba, kuma ba a maganar su. Ga kamar yadda na faɗa, 'yan kudancin Najeriya, Nnamdi Kanu ɗan ta'adda ne. Gwamna Otti na Abia ya taso ya taho prison, ya ce yana goyon bayan Nnamdi Kanu kuma sai ya fidda shi daga prison. Ɗan ta'adda yake faɗa, akan ɗan ta'adda yake wannan maganar. Na sha buga misali, na ce yanzu dan Allah a kama Ado Aleru ko Dogo Gide, a yanke masa hukuncin da aka yanke wa Nnamdi Kanu. Dan Allah, arewa akwai gwamnan da ya isa ya je prison ya ce zai fito da Dogo Gide ko Ado Aleru? Duk gwamnan da ya kuskure irin wannan, wallahi sai Najeriya ta yi kamar za ta kama da wuta. Ba za a yi da ba za a ce dama shi yake ɗaure yan ta'adda gindi waye. Amma ya za a yi yan kudancin Najeriya su dinga yin haka a ƙyale su? Shi yasa na gaya muku cewa lallai halin da arewa take ciki ya wuce lissafin mutum. Kuma gwamnan Bauchi lallai za mu ci gaba da sashi a cikin addu'a. Duk wanda ke neman Bauchi da makirci, domin in Bauchi ta shiga cikin wani yanayi, al'ummar musulmin Bauchi sun shiga. Waɗanda ba ma musulmi ba na cikin Bauchi, me suka yi da za a tada musu hankali? Ko ba haka ba? Saboda haka muna nan muna addu'a. Duk wanda akan siyasa ne, in dai akan siyasa ne ake ƙoƙarin yi wa gwamnan Bauchi sharri, muna addu'a wanda zai masa wannan sharrin, Allah ya wulaƙanta shi duniya da lahira. Ina haka kuna goyon bayan ma wanda yake son ya sa Bauchin nan, na ga ba a cewa amin. Duk mutumin da da hannunsa cikin abin da ake ƙoƙarin ayo gwamnan Bauchi na ƙoƙarin makala masa sharri, saboda kurin ya ce shi ba zai je ne da APC ba kamar yadda yake faɗa, in dai magana ta tabbata haka ne, saboda haka ne ake so a hargitsa garin Bauchi a masa sharri, ya Allah, duk wanda in dai sharri ne yake neman gwamnan Bauchi da shi, ya Allah, muna roƙonka. Allah, a ɗakin ka muke, masallaci muke. Ya Allah, yanzu muka gama karanta ayoyinka muka fassara. Ya Allah, muna tawassali da wannan, muna tawassali da ayyukanmu na alkhairi waɗanda ka karɓe su, waɗanda muka yi ka karɓa. Ya Allah, duk wanda yake son ganin ya hargitsa Bauchi, ya wa gwamnan Bauchi sharri, in dai sharri ne ake son yi mar, Allah, muna roƙonka. Allah, kowaye wannan, Allah ya wulaƙanta shi. Ya Allah, kowaye, in kujera ce yake kai, Allah, raba shi da ita. Kuma bakar addu'a, ba za mu daina wa azzaluman da suke son su sa arewa cikin bala'i ba. Yanzu ba mu ya tashi a Maiduguri kwanakin nan, kusa da Kirsimeti, ana gobe Kirsimeti, a masallaci ya tashi je kashe wani mutane. Amma wani tsinannen arne a gidan jaridarsa sai zo ya rubuta wai kusa da Kirsimeti bom ya tashi ana gobe Kirsimas, ma'ana ya alakanta abin wai Kiristoci ne ma aka kai wa hari. Saboda tsabar yan iska ne su, sun shirya yi mana rashin arziki. Bom ya tashi ya kashe mana mutane a masallaci. Na rantse da Allah, bom ɗin nan inda a coci ya tashi ya kashe adadin waɗannan mutanen, da yanzu Najeriya, na rantse maka da Allah, an rasa baka jin kunne kai. Da wannan New Year din ma zaka da an ce ma bikin nata ma ba za a yi ba saboda an musu barna, ba za su yadda ba. Da tuna America ta ci gaba da kawo mutane hari, ko ba haka ba? Amma mu a sa hari wanda 'yan ta'addan nan lissafi ya nuna da hannun Amerika cikin ta'addanci, in ji dan majalisa Amerika. Amma saboda 'yan Amerikan tsinannun Allah ne, sun haɗu da wasu tsinannu a Najeriya, matsiyata, makiya Allah, wai a haɗa kai a ce wai Najeriya ana wa Kiristoci kisan kiyashi. Yanzu ka duba ka ga Ɗan Sadau, bom aka je aka tasa fa a garin Ɗan Sadau, hanyar wuce, hanyar shiga, aka sa bom guda biyu ya tarwatsa mutane. Yanzu a wannan garin Kebbi, a Kebbi ina jin shekaran jiya ina gani mutane suna ta tuttura mun bidiyoyi. Akwai bidiyoyin da aka tuttura mun na abin da yan bindiga suka yi, suka dinga yanke kan mutane. Wallahi akwai bidiyoyin da idan na ɗora su a yanzu, wallahi ba za su kallo ba. A Kebbi shekaran jiya jiya, waɗannan duka musulmai aka kashe. Amma Amerika ba ta yi magana ba. Tsinannun da suke zuga Amerika a Najeriya, ba wanda ya magana. Mu ranmu ya zama ran kiyashi, amma ran wanda ba musulmi guda ɗaya shine rai. In an kashe shi shi kaɗai, gaba ɗaya Kiristoci ne ake so a ƙarar. Amma mu an ga dama. Yanzu ka duba ka ga abin da Birom suke a Plateau, kamar an buɗe musu hanya, duk sanda suka ga dama barna suke yi. Wanda bai sani bai sani, ka je ka tambaya. Rannan fa laifi suka yi, aka tura musu sojoji, suka kori sojojin, suka fatattako su, suka kora su. Ko sati ba bai nan nan gashi nan, banda barnar da suke ta ƙarƙashin ƙasa. Mutanen mu nawa suka tare a hanya, suka yanka, suka yi wayi? A ina ne a arewa aka taɓa mutane, aka yi musu abin da 'yan Plateau suke wa arnan Plateau suke wa musulman mu? A ina ne aka yi wannan a arewa? A ina aka yi haka? Babu. Amma har gobe wai musulmai, musulman arewacin Najeriya wai su ne 'yan ta'adda fa. Duk da kada ana cewa wai ana wa Kiristoci kisan kiyashi, Amerika za ta zo yaƙi da ta'addanci, yaƙi ne da musulman Najeriya, ƙarya ne musulman arewa. Kuma kowa ya san wannan. Wanda bai ɗaya mika kai ba sai a ce to yana taimakon ta'addanci, yana ba da goyon bayan ta'addanci. Yanzu wannan magana ma da nake, in ba sa ba sai ka ji an ce ai ni ma na goyi bayan 'yan ta'adda. Ka daɗe, ni ina tsoron ka ne? Me za ka iya yi? Tsinan nema irin ka, wanda kujerar da kake kai sai da muka taimake ka ka hau. Duk wanda ke kan kujera a yanzu sai da musulmai suka taimakar ya hau kanta, kowaye. Domin sai da aka yi musulun musulun shugaban ƙasar ya hau, sannan aka ɗauke ka aka ɗora ka kujerar askin da kake kai, wacce in an jima kaɗan ga kacan an game maka aski ka sauka.
Sai wani ya zo ya buɗe mana ido ya isa, wallahi ba mutum. Kuma duk mutumin da ɗan siyasa ne da cewa ba zai jone da APC ba, kare jone, me za a iya yi? In baka jone ba su yi maka sharri. Me yasa baka jone ba? Abun kunya, ka duba ka ga gwamnonin Najeriya gaba ɗaya, hadda na arewa gaba ɗaya suna komawa APC saboda suna jin tsoron ko kai musu sharri ko kasu rasa kujerarsu. Wanda suka fito a cikinsu akwai waɗanda shekara 1.5 da suka wuce tsinewa APC albarka suke yi, ko ba haka ba ne ba? Wai amma yau wai suna son za su shiga cikin APC dan sun raina mutane. Ka gama tsine musu albarka, ka ce yancin amana ne, mutanen banza ne, kuma wai ga katan wai ka shiga ciki. Wai kuma ka ce wai shigar da zaka wai zaka shiga ne don taimakon talakawanka. Ka duba ka gani, shugaban ƙasar nan ba abin da ba faɗa ba akan maganar harajin nan ba. Najeriya sai da ta kusa tsagewa kafin Kirsimeti, kowa yana ce baya so. Ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya ma ta nuna cewa bai kamata a yi ba. Yan majalisu suka ce akwai cushe da aka yi a ciki. Malamai suka fita suka yi magana. Ko a yau malamai sun yi magana, amma ya ce sai ya yi tun da karɓar kuɗi ne, kallafa mutane haraji bayan janye tallafin man fetur da aka yi da sauransu duka. Amma saboda tsabar rashin mutunci irin na gwamnonin arewa, suka yi taro a Kaduna suka ce Tinubu ya biya bukatun arewa gaba ɗaya. Duk wanda ya faɗi haka, ku ce Allah ya isa, ba mu yafe ba. Wallahi duk wanda ya ce Tinubu ya biya bukatun arewa, tsakaninmu da shi Allah ya isa. Kuma rana gobe kiyama ko mu kaɗai muka rage mu yafe maka shiga aljanna, wallahi sai ka shiga wuta. Wallahi ba za mu yafe mutum ba. Wani bukatun mu ya biya me? Ko akwai me mana? Ga titi nan da ya gada gurin Buhari daga Kaduna, daga Abuja zuwa Kano, an gama shi? To ko titi, ko wannan titin ba a gama ba, shine aka biya mana bukatu. Amma saboda sun raina mutane, kullum mu kenan. Wallahi da za a gaya maka adadin mutanen da yan bindiga suka kashe wa arewa, wallahi ba za ka yadda ba. Kullum kashe mana mutane ake yi, kullum ba dare ba rana, amma ba a magana, an yi shiru. Kowane tsinannen ɗan siyasa mara mutunci ya yi shiru, baya magana kawai. Jinin mutanenmu ya zama a banza, amma a kashe Kirista ɗaya a tada duniya, a ce har Amerika ta cillo bom, a ce wai ana kashe Kiristoci. Mu rayukanmu ya zama banza. Sai dai an tashi kurin, ko jami'an tsaro za a tura yanzu na siyasa ne ake yi. Za a zo a ɗauki jami'an tsaro a tura su wani gurin da wataƙila ma in ba su abu a tura su ma inda za a je a kashe su ma. Bayan 'yan ta'addan nan an san ko suwaye, an san suwaye suke ɗaukar nauyin su, wallahi an san ni. An san daga ina suke samun makamai, an san suwaye suke ba su kuɗi. Amma dan renin wayo wai sai a zo a ce kawai sai a kalli wanda kwata kwata ma bai da, bai san hawa bai san sauka ba, sai a ce wai yana da alaka da su. Kwanan nan gwamnati ta zo ta bayyana sunayen waɗansu mutane da kamfanonuka guda 14, ta ce suna ɗaukar nauyin 'yan ta'adda, suna kaza. Me yasa ba a kamo su an hukunta su ba? Kawai an ba mu labari shikenan an tafi. Yanzu an zo an tafi Bauchi ana cewa wai gwamnan Bauchi yana da alaka. Yo inda wallahi da a APC yake ba za a yi wannan maganar ba. Ko za a yi? Manya-manyan barayin Najeriya da suka talauta Najeriya suna nan a APC. Wallahi lokacin da ya rage mana ba zai ba mu dama mu kama sunayensu ba saboda yawan su ya isa. Kaf ina ga maka APC kaf ɗinta babu wani mai babbar kujerar da watakila EFCC ba yi da file. Babu shi a cikin wannan gwamnatin tasu. Wanda EFCC in za a bankaɗa file file nasu ba wanda ba yi da tuhuma. Amma an ka shiga APC, gwamnan Nasarawa ma ta ce APC jirgin Annabi Nuhu ne. Wai APC ce jirgin Annabi Nuhu, kaji fa? Wai wannan jam'iyyar ce jirgin Annabi Nuhu. To na rantsa da Allah, ko ni nake da jirgi, wannan ba jirgi na bace ba. Ko ni nake da jirgi, wallahi APC ba jirgi na bace, bare Annabi Nuhu. Wannan rashin mutunci ne. Jam'iyyar da ta sa 'yan Najeriya cikin bala'i, ta sa 'yan Najeriya tashin hankali.
Abin da yake nufi, in kai sata, idan ka shiga APC ka tsira.
Eh, ai na gane haka yake nufi ai. Dama ba ina nufin wai yana nufin wancan jirgin ba. Na gane. Amma me yasa za ku kwatanta ta jirgin Annabi Nuhu? Jirgin Annabi Nuhu ƙaramin jirgi, ƙaramin abu ne? Allah fa a Qur'ani da kansa ya ba da labarin wannan jirgin fa a gurin Allah jirgi ne mai matsayi mai kima. Akan me zai kamanta lalatacciyar jam'iyya irin APC da Annabi Nuhu, da jirgin Annabi Nuhu? Dan me zai mana haka? Saboda haka in za ku ji tsoron Allah, Jonathan kaga dai ya sauka, amma Jonathan ya yi wata magana mai kyau, kuma wallahi ina bayan maganarsa. Jonathan ya ce ko dai masu mulki a yanzu su mai da hankali kan bukatun talakawa, talakawa na cikin wahala, ko kuma sun ɗauko hanyar wargaza Najeriya. Haka Jonathan ya faɗa. Allah, wannan magana ta Jonathan ba gaskiya ba ne? Ya za mu ci gaba da tafiya a haka? Ya za mu ci gaba da tafiya haka? Ku yi wa dimokuraɗiyya ku gata, ku kuke karuwa da ita, ba abin da take mana mu. Me take mana to? Wanda wahala da take samu da bala'i da mutane suke ciki. Kullum ana kashe mana mutane ba dare ba rana, sai kuna ganin wayo. Yau ku ce wata dan ba mun daina cewa ma Allah ya tona asiri. Dan Najeriya ko asiri ya tonu ba abin da ake. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Wa subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.